الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, ina mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu girma, ina matuƙar farin ciki tare da yi maku maraba lale marhabin da samun damar halarta wannan taro mai ɗimbin albarka. Muna roƙon Ubangiji Allah ya mana gamdakatar da fahimtar daidai da kuma aikata daidai a wannan taro namu. ‘Yan uwa masu girma, ina farin cikin gayyatar maku shugaban wannan ƙungiya ta Kado Estate Muslim Forum, Dr. Adamu Sani, wanda mataimakin shi Alhaji Muhammadu Sani yake wakilta a yau. Falyatafaddal mashkura. Alhaji Muhammadu Sani. Alaikum assalam wa rahmatullah. Sannan ina gabatar muku da jagora, uba kuma ambassador, His Excellency Imam Sa'id Tigi, falyataqaddam marhuma. Marhaban Sheikh. Ina kuma gabatar muku da shugaban zama, ɗaya daga cikin manyan limamanmu da suka rage mana a wannan babban birni na tarayya Abuja wajen wara'u da zuhudu. Kana tare masa. Sheikh Umar Adam, babban limamin masallacin Juma'a da ke Gwarinpa Village, falyataqaddam ma'jura. Can wurin liman.
Yusuf Abubakar, Chief Imam, Ministers Hill, Abuja.
Ina farin cikin gabatar mana da Imam Yusuf Abubakar, Chief Imam na Maitama Abuja. Akramakumullah, barka da zuwa. Bismillah. To, kankat murucin kan dutse. Jama'a, ku taya ni gabatar da jagoran al'umma, ɗaya daga cikin manyan malaman wannan yanki namu na Afirka, ɗaya daga cikin malaman da muke alfahari da su. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Limamin masallacin Juma'a Usman bin Affan da ke Gadon Ƙaya, Gadon Alkhairi, babban malami a jami'ar da ke Bayero Kano, Dr. Abdallah Usman Umar Gadon Ƙaya, falyatafaddal mashkuran ma'juran marhuma. فتح الله عليك يا سيدي ورحم الله والديك. Jama'a, teburi ya haɗu, full option. A gurguje, dakta gaba gare ku masoya Allah ne, masoya manzon Allah, masu sauraron alkhairi da gaskiya daga bakunanku masu albarka. Tasharrafna bi hudurikum jami'an. Dakta, wannan ƙungiya ta Kado Estate Muslim Forum a yau tana sama da shekara 20 tana gudanar da ayyuka na alkhairi. Wannan lakca da za ku gabatar lakca ce ta 106, 136 a jerin gwanon lakcocin da ake gabatarwa a wannan wuri. Bayan lakca da wannan ƙungiya ta yi tsaye wurin gudanarwa domin amfanar da al'umma, akwai ziyara musamman da take kaiwa da kuma taimakawa A asibitoci, makabartu, gidajen marayu, sansanin 'yan gudun hijira da gidajen fursuna. Bayan haka akwai makaranta musamman ta Adult Islamiyya, wato dattawa masu ƙoƙarin tsira. Bayan Allah sun bayan kasancewarsu ma'aikata na gwamnati kuma suka yanki wani lokaci cikin lokutansu domin ƙoƙarin fahimtar addininsu. Na fatar Allah ya saka masu da alkhairi. Akwai kuma empowering women da wannan ƙungiya kan yi, wato koyar ko horaswa da sana'o'i na mata. Akan tara mata a horar da su sana'o'i tare da haɗin gwiwa da Initiative to Back to Books. Muna fatan Ubangiji Allah ya saka masu da alkhairi. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da wannan ƙungiya mai albarka take gudanarwa a wannan wuri ƙarƙashin jagorancin Dr. Adamu Sani tare da jajirtattun mataimakansa. Muna roƙon Ubangiji Allah ya saka masu da alkhairi. ‘Yan uwa, na san an ƙagu, ni ma na ƙosa in sauka in baiwa wato ciyaman na Kado Estate Muslim Forum domin ya miƙa binta magana zuwa ga shugaban zama, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ya ‘yan uwa musulmai, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga tashin fari za mu miƙa godiya zuwa ga Allah mahalicci wadda ya tara mu a nan yau, ya kuma ba mu dama cikin aikin nan da Kado Estate Muslim Forum suke yi, muka gayyato babban malami wanda yake sananne, Dr. Abdallah Usman Umar Gadon Kaya. Marhaban ya bashak. Tare da mu akwai babban malami, Chief Imam na Gwarinpa, Sheikh Umar Adam, shi ma muna mashi marhaba da zuwa. Da kuma sanannen imam namu, Imam Tigi, shi ma yana tare da mu a nan, yana daga cikin manya-manyan wanda suke back home. Abin da ake nufi da back home, suke baya, suke taya mu jagora, suke nuna mana abubuwan da ya kamata mu yi da kuma wayansu shawarwari masu amfani. Imam, muna maka barka da zuwa. Tare da mu akwai coordinator a Sheikh Imam Yusuf Abubakar, limamu ne na Ministers Hill Quarters a nan Abuja. Da an ce Ministers Hill kun san inda yake, wajen manya-manyan mutane. Babban limami ne, yana cikin wayan da yake coordinating duk malaman da muke buƙata nan, da Sheikh Abdallah da ya kawo mana, da Sheikh Umar Rijiyar Lemu. Kowane irin malami muke buƙata, insha Allah Malam Yusuf ɗalibinsu ne, waya far ɗaya za su ɗauka, insha Allah kuma za mu kawo shi nan. So Kado Estate Muslim Forum, alhamdulillah, muna tare da connector. Baya haka ina ma jama'a ga baki ɗaya marhaban da zuwa. Kowa ya wasa kunninsa ya saurari abin da za faɗi. Sa'annan Allah ya ba mu ikon amfani da abubuwan da za tattauna yau da kuma karatun da za muna. Bayan haka ban son ɓata lokaci, zan ba ma ciyaman na zama microphone ya mana buɗi, ya ba malam lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Wa radiyallahu ta'ala an sahabati wat tabi'in wat tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina matuƙar farin ciki da wannan girmamawa da Kado Muslim Forum suka yi min na shugabantar wannan zama. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi min jagora, Allah kuma ya sa da abin da za a yi a nan ya zamanto cikin wato taufiki. Ina kuma farin ciki Da ainihin wannan babban malami namu, malami na duniya baki ɗaya, ba za mu ce na ƙasa ba, Dr. Sheikh Abdallah Usman Umar Gadon Ƙaya. Na yi matuƙar farin ciki da haɗuwa da shi a wannan zama. A sakatare na Kado Estate Muslim Forum kusan ya riga ya gama bayani dangane da malam, don haka ba zan ɓata lokaci ba da zayyana matsayin malam. Kowa da ya riga ya sani ainihin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi ilimi, ya bashi hikima da iya magana da iya wa'azi wa mutane. Don haka ina mana albishir da cewa insha Allah za mu tashi kamar an mana allura ne na imani a wannan zama bi iznillahi ta'ala. Ina roƙon Allah ya datar da malam, Allah ya sa ya faɗi daidai, mu kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da zai karantar da mu. Akramakallah, tafaddal.
Jazakallahu khairan.
قال الله بارك يا شيخنا.
Sama da shi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.